Yanzu haka dai ana tsaka da jimamin abin da ya faru, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta bayar da umarnin dakatar da Gwamna Abba Gida Gida na Kano daga mayar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu kan karagar mulki har zuwa lokacin da za a yanke hukunci kan ƙararrakin da aka shigar kan batun dawo da shi bakin aiki. Kazalika wannan umarni ya kuma nuna adawa da ruguje masarautu huɗu na jihar da suka haɗar da Bichi, Gaya, Ƙaraye da kuma Rano. Idan dai za a iya tunawa, a ranar Alhamis an rawaito cewa Gwamna Abba Yusuf ya sanar da sake naɗa Sarki Sunusi a hukumance. Wannan ya biyo bayan wani ƙuduri da Majalisar Dokokin Jihar ta gabatar tun da farko a ranar Alhamis. Sai dai kotun ta umarci duk waɗanda abin ya shafa da su ci gaba da kasancewa kan karagar mulki har zuwa lokacin da za a yanke hukunci kan ƙarar da Sarkin Dawaki Babba da Aminu Babba Ɗan Agundi suka shigar a ranar Alhamis. Tuni dai Mai Shari'a Liman na Babbar Kotun Tarayya ya ba da izini ga wanda ya shigar da ƙara mai neman izinin gabatar da buƙatar da aka gabatar a lokaci guda da kuma duk wasu hukunce-hukuncen kotu kan wanda ake ƙara shida, IGP na Abuja da kuma wajen hurumin kotun ɗaukaka ƙara. Waɗanda ake tuhumar dai sun haɗa da gwamnatin jihar Kano, Majalisar Dokokin Jihar Kano, sai kakakin Majalisar Dokokin Jihar ta Kano, sai kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, babban sufeton 'yan sanda na ƙasa da kuma hukumar NSCDC da kuma hukumar DSS. Mai Shari'a Liman ya ba da umarnin cewa bisa la'akari da batun da suka shafi tsarin mulki da shari'a da suka bayyana ta fuskar buƙatar, ɓangarorin za su yi magana a kan wannan batu a zaman kotun da ke sauraron buƙatar neman haƙƙinsu wanda aka tsayar a ranar 3 ga watan Yunin shekarar 2024. Domin wanzar da zaman lafiya da tsaron jiha, an ba da umarnin wucin gadi a wannan kotu mai girma da ke hana waɗanda ake ƙara aiwatar da dokar Majalisar Dokokin Masarautar Kano na sake ta. An umarci ɓangarorin da su ci gaba da bin doka da kuma amincewa da ƙudurin har sai an saurari aikace-aikacen 'yancin ɗan adam. Sannan alƙalin kotun ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 3 ga watan Yunin 2024 domin ci gaba da sauraron ƙarar.